Dunan na P&B a yau kuwa za ku ce babban hafsan sojin Najeriya Christopher Musa ya ce ba za su amince da yadda wasu suke ɗaga tutar wata ƙasa a Najeriya ba. Sannan babban sifetan 'yan sanda na Najeriya ya ce babu wani jami'in su da ya harbi a lokacin zanga-zanga. A ɓangaren labaran ƙasashen waje, za ku cewa gwamnatin Rasha ta nisanta kanta da wasu masu zanga-zangar Najeriya waɗanda aka gani suna ɗaga tutar ƙasar ta Rasha. Sannan ɓangaren wasanni kuwa, Newcastle ta kusa kammala cinikin ɗan wasan baya na Ingila Marc Guehi daga Crystal Palace akan kuɗi da ya kai kimanin fam miliyan 60. To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labarin wanda ni Amin Dahiru zan karanto muku. Ga kuma labaran bi da bi. Babban hafsan sojin Najeriya Christopher Musa ya ce ba za su amince da wasu su dinga ɗaga tutar wata ƙasa a Najeriya ba. Christopher Musa ya bayyana hakan ne bayan wata ganawa da suka yi da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda dai aka ga wasu masu zanga-zanga da dama suna ɗaga tutar Rasha bayan fitowa domin nuna adawa da tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasar nan. Ya ce lokacin zanga-zangar dai ta fara kasancewa ne ta lumana, sai dai wasu ɓata gari suka rinka ƙoƙarin shiga cikinta domin tayar da tarzoma. Ya ce kuma ba za su zuba ido su ci gaba da kallon yadda wasu masu zanga-zangar ke ƙoƙarin ɗaga tutar wata ƙasa da zumar cin amanar ƙasa ba. Babban sifetan 'yan sandan Najeriya kuwa ya ce babu wani jami'i na hukumar da ya harbi a lokacin zanga-zanga. Sifetan dai ya yi wannan maganan ne a lokacin da yake kare zargin da ake yi wa jami'in nasa kan harbi da aka ce sun yi a lokacin zanga-zanga ta matsin rayuwa da al'ummar ƙasar nan suka yi. Ya ce duk wani jami'i da aka gani a bakin da bakin kaya a ranar zanga-zangar ba jami'in nasu bane ba, saboda haka dai kayan da suka yi amfani da su ba waɗanda suka saba gani bane ko da yaushe. Sannan ya ce dai sun kama masu ɗinka tutoci na ƙasashen waje domin kaiwa ga waɗansu masu ɗaukar zanga-zanga da kuma masu ɗaukar nauyin hakan. A jihar Kano kuwa, 'yan sanda sun ce dai sun fara yi wa waɗanda suka kama shari'a ne sakamakon kama su da laifuffuka da ya shafi cin amanar ƙasa da kuma karya dokoki na zanga-zanga da nufin tayar da tarzoma a lokacin da suka gudanar da zanga-zangar. Hukumar tsaro ta farin kaya kuwa a Najeriya ta ce ta kama telan nan da ake zargi shine ɗinka tutocin ƙasar Rasha a jihar Kano. Hukumar ta ce dai mutane dai da suke da alaƙa da tutocin da aka ɗinka, wanda kuma tuni aka rarraba su ga al'umma, tuni dai hukumar ta yi ƙoƙari domin ganin cewa ta yi ram da su. Hukumar ta ce ta kuma kama waɗanda ba suka aikata wasu laifuffuka a lokacin gudanar da zanga-zangar. An dai ga wasu ɗaruruwan masu zanga-zanga ne a yammacin da arewacin Najeriya da riƙe tutar Rasha, suna kuma neman ɗauki daga ƙasar, wanda kuma gwamnatin Najeriya ta ce ba za ta lamunci wannan lamarin ba. Gwamnatin jihar Kano kuwa ta sassauta dokar nan ta hana fita da ta kafa daga misalin ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Wannan kuwa na zuwa ne bayan da gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya yi wata ganawa da shugabannin hukumar tsaro a fadar gwamnati a yau Talata. Idan dai ba a manta ba, a ranar Juma'an da ta gabata ne gwamnatin jihar ta fara sassauta dokar, inda kuma ta baiwa al'umma musulmai damar zuwa masallaci domin gudanar da sallar Juma'a. Daga bisani ne kuma a ranar Lahadin da ta gabata gwamnati ta sake sassauta dokar dai daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Wannan dai ya samo asali ne bayan wata zanga-zangar yunwa da ta riƙe ta koma tayar da hankalin al'umma a cikin jihar Kano, inda kuma ɓata gari suka yi amfani da zanga-zangar wajen fasa shagunan mutane tare kuma da lalata dukiyoyin gwamnati, wanda hakan ne ya sanya gwamnatin jihar ta sanya dokar hana fita na tsawon sa'o'i 24 tun da farko. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa babu shakku kan samun nasara na matatar mai ta Dangote, wadda kuma ta fara aiki a 'yan kwanakin baya. A cikin watan Disamba dai na 2023 ne matatar man fetur ta Dangote ta karɓi ɗanyen man fetur da ya kai kimanin ganga miliyan 6. Sai dai daga baya ne dai matatar dai ta rinka shan wahala wajen samun ɗanyen man fetur domin ci gaba da gudanar da ayyukanta. Aliko Dangote dai ya zargi kamfanonin man fetur na ƙasa ne da kuma gaza samar masa da isassun man fetur da ake buƙata domin samar da shi a cikin Najeriya. Sannan ya ce dai hannun jari da kamfanin man fetur ɗin yake da shi a matatan man fetur bai wuce kimanin kashi 7.2 ba a cikin 100 a madadin kashi 20 da aka yi tsammani.
A cikin wata tattaunawa kuwa da Dangoten ya yi, ya ce dama dai sun yi tsammanin cewa za su mayar da martani ta hanyar ƙin samar da ɗanyen man fetur wanda aka yi musu, wanda ya bayyana cewa hakan dai ya sa dai mutane suke tattacewa ba sa samun shi a wadace, wanda ya nuna cewa damuwa da kan irin wato zagon ƙasa da wasu daga cikin jami'an kamfanin man fetur na Najeriya suke yi masa domin ganin matatan man fetur ɗin ba ta ɗore da ayyukanta yadda ya kamata ba. Wata mummunar ambaliyar ruwa kuwa da ta afka a kasuwar Dodoro da ke cikin ƙaramar hukumar Gwandu a jihar Kebbi ta yi sanadiyar lalata shaguna da kuma rumfuna har ma da wasu kayayyaki da dama. Ambaliyar ruwan dai, wadda kuma ta afku a jiya Litinin, ta bar a babbar kasuwar cikin garin ta kuma rugurguje kayayyaki da dama. 'Yan kasuwa da dama dai ne suka yi asara na dukiyoyinsu da kuma sauran wasu kayayyaki na miliyoyin nairori. Haka kuma dai kayan abinci da kuma wasu sassa na kasuwan sun samu mummunar illa ne, inda buhunan taki da kuma gishiri da kuma sauran kayayyakin amfanin gona suka lalace. 'Yan kasuwa da kuma kwastomomi dai suna kokawa ne game da ambaliyar ruwan sakamakon irin asarar da suka tafka, kamar yadda wani ɗan kasuwa wanda kuma ya nemi a sakaye sunansa ya bayyana. Ya ce shi kam ya yi asara na kimanin buhun gishiri da kai guda 60 da sauran kayayyaki daban-daban. Kasuwar ta Dodoro dai wata muhimmiyar ɓangare ne na tattalin arzikin yankin, inda kuma ake samun kuɗaɗen shiga ga kowane mako lokacin da ake gudanar da kasuwar. Yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. A ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje kuwa, gwamnatin Rasha ta nisanta kanta ne da wasu masu zanga-zanga a Najeriya, waɗanda aka gani suna ɗaga tutar ƙasar ta Rasha da neman agaji. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne dai aka samu wasu ɗimbin masu zanga-zanga a jihohin arewacin Najeriya kamar Zamfara, Kaduna, inda kuma wasu a cikinsu suka ringa ɗaga tutar Rasha. Sai dai a wata sanarwa da aka sanya a shafin intanet, ofishin jakadancin Rasha da ke Najeriya ya ce matakin da wasu masu zanga-zangar suka ɗauka na amfani da tutar Rasha mataki ne na ƙashin kansu, wa kuma wannan ba shi ne alhinin manufa da kuma muradin ƙasar ta Rasha ba. Rasha dai ta ce dai tana da martaba da mulkin dimokuraɗiyyar Najeriya, kuma tana kyautata zaton cewa zanga-zangar da aka yi a ƙasar an yi ta ne a kan doka da kuma tsari na mulkin dimokuraɗiyya, wanda ce ta kan ba za ta yi na'am da duk wani abu da ya saba wa tsari na dimokuraɗiyya ba. Dubban masu zanga-zanga ne dai suka hau tituna a biranen Najeriya domin gudanar da zanga-zanga kan matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma kuncin rayuwa. Zanga-zangar dai kuma ta ci gaba ne a ranar Litinin bayan da ƙungiyoyi da ke jagorantar suka yi jawabi ga shugaban ƙasa a ranar Lahadi, wanda kuma bai taɓo wasu batutuwa da ya shafi 'yan zanga-zangar ba, musamman bai taɓi irin abubuwan da suke son gwamnatin ta magance ba. Gwamnatin Birtaniya ta gudanar da wani taron gaggawa ne inda aka tattauna akan yadda za a shawo kan hargitsi na da ke da nasaba da ƙin jinin 'yanci rani a sassan Ingila da kuma arewacin Ireland. Mako guda kenan dai da mutane suka kai hari kan masallaci da kuma otal-otal da kuma gidaje da masu neman mafaka a yankin. Zanga-zangar dai da aka yi a ƙasar ta biyo bayan kisan da aka yi wa wasu yara ne kimanin mata guda uku a makon da ya gabata. Jita-jita dai da ta rikide ne inda aka dinga yawo a shafukan sada zumunta, wanda aka ɗora alhakin kisan yaran dai da wani ɗan cirani. Ministan cikin gida na Birtaniya Yvette Cooper ya ce dai duk mutanen da suka tayar da tarzoma za su fuskanci fushin hukuma. Amurka dai ta ce tana aiki tukuru domin tabbatar da cewa yaƙi bai ɓarke ba a Gabas ta Tsakiya, a yayin da Isra'ila ke cikin shirin ko ta kwana tun daga wannan Talata ɗin sakamakon tsammanin hari daga Iran a tsammanin martani da son shugaban Hamas wanda aka yi a da kuma babban kwamanda na Hezbollah. Shugaban Amurka Joe Biden, wanda kuma ƙasarsa dai ta aike da ƙarin jiragen yaƙi zuwa Gabas ta Tsakiya a matsayin gudunmawa da kuma goyon baya ga Isra'ila, ya yi wata tattaunawa ne a game da rikicin yankin da tawagarsa ta tsaron ƙasar. Biden ya kuma ce sakataren harkokin waje Antony Blinken sun yi ta ƙoƙari ne domin rage tankiya da ke tashi Tun bayan harin da ya kashe shugaban Hamas Ismail Haniya a Tehran, wanda kuma ake zargin Isra'ila ce da aikata kisan gillar. Biden ya kuma kira Sheikh ne Abdullah na Jordan da kuma ta wayar tarho, a yayin da Blinken ke kira na manyan jami'an Qatar da kuma Masar, waɗanda su ne dai manyan masu shiga tsakani a ƙoƙarin da ake yi na shiga tsakani domin cimma tsagaita wuta a yaƙin da ake yi na tsawon kimanin watanni 10 tsakanin Hamas da Isra'ila. Shugaban Iran Mahmud Pezeshkian ya caccaki kisan shugaban Hamas Ismaila Haniya da aka yi ake zargin cewa Isra'ila ce da aikatawa, inda kuma ya bayyana abin da Isra'ila ke aikatawa a matsayin babban laifi da duniya ta kamata ta yi watsi da shi, wanda ya bayyana shi a matsayin kuma koma baya ne ga zaman lafiya a tsakanin al'umma. Kisan dai na Haniya dai, wanda har yanzu Isra'ila bata ce uffan a kai ba, ya zo ne sa'o'i bayan wani hari da aka kai a Beirut, inda kuma aka kashe babban kwamandan Hezbollah na Lebanon Fuad Shukr. Aƙalla mutum huɗu ne dai suka mutu sakamakon gagarumar guguwa mai tafe da mamakon ruwa na sama wanda ya haddasa zabtarewar ƙasa da kuma ambaliya a jihar Florida ta ƙasar Amurka. A ɓangare guda kuma mutum uku ne suka mutu a haɗarin mota, yayin kuma da yaro guda ya mutu sakamakon itace da ya faɗo a kansa. Mutane sama da 300,000 ne dai suka fada cikin duhun sakamakon katsewar wutar lantarki a jihar ta Florida da kuma Georgia. Shugaban hukumar kai agajin kai ɗauki a lokacin guguwar a Amurka, Michael Bena, ya ce dai wannan ruwan saman dai irinsa ne wanda ba saba ganin irinsa ba. Ya ce za a kuma a samar ambaliya ne da za ta yi zafi wacce kuma za ta shafi gidaje da kuma wuraren kasuwanci, lamarin kuma zai tilasta kwashe mutane dama a yankin. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren wasanni. A fagen wasanni kuwa, Newcastle dai ta kusa kammala cinikin ɗan wasan baya na Ingila Marc Guehi daga Crystal Palace akan kuɗi da ya kai kimanin fam miliyan 60. Ha kuma Manchester United tana ci gaba da neman ɗan wasan tsakiya na bayan fuskantar koma bayan da ta yi a shirinta na ɗaukar Manuel Ugarte daga PSG. Haka kuma Atletico Madrid ta yi tayin bayar da ɗan wasan gaba na Portugal João Felix ga Manchester City a matsayin aro daga cikin yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan gaba na Argentina Julian Alvarez. West Ham kuwa ta samu tangarɗa ne a ƙoƙarin da take yi na ɗaukar ɗan wasan baya na Ingila bayan da ya nuna sha'awarsa ta komawa taka leda a Manchester United. Ha kuma fatar Liverpool na ɗaukar ɗan wasan baya na Juventus Gleison Bremer ya rushe ne bayan da ɗan wasan na Brazil ya sanya hannu kan sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ta Italiya. To yanzu kuma bari mu je ga wakilin Rilwan Musa Gawu domin kawo mana ƙarin bayani a game da sha'anin harkar wasanni a ciki da wajen Najeriya a wani rahoto na musamman da ya shirya mana.
'Yan wasan kwandon Najeriya wato The Tigress sun samu daman shigan wasa dab da na ƙarshe a gasar Olympic Games da ake fafatawa a ƙasar Faransa, musamman a jihar Paris na 2024, inda 'yan wasa ɗin sun samu doke ƙasar Canada ne ci 79 a kan 70, inda ya kasance wasansu na ƙarshe kenan da suka fafata a ranar Lahadi a cikin rukuninsu, wanda ya kasance za su buga wasansu na gaba ne tsakaninsu da ƙasar Amurka a ranar 7 ga watan Agusta da misalin ƙarfe 8 na daren agogon Najeriya, wanda daga bisani kuwa za su fafata da tsakanin waɗanda suka yi nasara a wasanni tsakanin ƙasar Faransa da kuma Germany da ƙasar Spaniya da kuma Belgium da ƙasar Serbia da kuma Australia. A wasannin ƙwallon kafa ta nahiyar Najeriya kuwa, wato Nigerian Professional Football League, wanda ya taɓa horar da ƙungiyar Super Eagles Emmanuel Amuneke, an bashi matsayin sabon kocin Heartland FC a kakar da za ta zagaye ta 2024 zuwa 2025 a gasar Nigerian Professional Football League. Emmanuel Amuneke, wanda da ya riƙe Zanaco FC na ƙasar Zambia, ya rattaba hannu ne a wata yarjejeniyar da gwamnan jihar Abia, Hope Uzodinma ya mika mai a ranar Litinin da ta gabata. Amunike dai yana ɗaya daga cikin manya-manyan kuca-kucai da suke ƙasar Najeriya wanda suke daidai wannan lokaci riƙe mukaman shugabannin wanda suke riƙe mukaman coach na kungiyoyi da dama a gasar Premier. Ɗaya daga cikinsu akwai Ladan Bosso da kuma Finidi George wanda suke matakin coach na Bayelsa United da kuma Enyimba FC a Nigeria. A nahiyar Turai kuwa, ƙasar Spaniya ta sake shiga wasan ƙarshe a gasar Olympic wanda ya kasance a jere a cikin wata ɗaya ƙasar Spaniya tana shiga wasan ƙarshe a wasan tamula, wanda ta doke ƙasar Morocco ne ci 2-1 a wasan da suka fafata a gasar dabda a wasan dabda na ƙarshe, a yayin da za su karɓa bakuncin mai masaukin baki ƙasar Faransa a wasan ƙarshe, inda Faransa ta doke ƙasar Misira ci 3-1 a wasansu. Wasan ƙarshe ɗin za a buga ne a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6 na yammacin agogon Najeriya a filin wasa na Parc des Princes a jihar Paris, ƙasar Faransa. Duka-duka dai labaran wasannin kenan. Ridwan Musa Gawo, labaran PMB TV.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren sashen yanayi na ciki da wajen Najeriya a gobe Laraba idan Allah ya kai mu. To duka duka ya labaran nami kenan, amma kamin sallama barin kawo muku wasu daga cikin muhimman kanin labaru da rahotannin da kuka ji. Kun ji cewa babban hafsan sojin Najeriya Christopher Musa ya ce ba za su amince wasu su dinga daga tutar Najeriya ba. Sannan babban sifetan 'yan sandan Najeriya ya ce babu wani jami'in su da ya harbi a lokacin da ake gudanar da zanga-zanga. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje, gwamnatin Rasha ta nisanta kanta ne da wasu masu zanga-zangar Najeriya waɗanda aka gani suna ɗaga tutar ta ƙasar Rasha. Sannan a ɓangaren wasanni kuwa, Newcastle ta kusa kammala ciniki ne da ɗan wasan baya na Ingila Mark Kuchin daga Crystal Palace akan kuɗi da ya kai kimanin fam miliyan 60. To duka duka ya labaran nami kenan, a nan kuma nake cewa mu jima da yawa.